Ba komai ne yake min yawo a cikin zuciya ba. Irin kin kun tuna da zancen da mahaifiyarsa ta yi? Cewa ko ba ɗanta ba ne ba?
Ba mamaki. Domin kuwa kin san ganinsa kawai aka yi da matarsa da ɗansa, ba a san san da ya aurensa ba.
Gaskiya.
Amma a gaskiya yaron ya zama abin tausayi. Domin gashi shi bai iya wata sana'a ba. Sannan ga baki ɗaya takardun makarantarsa da komai gaba ɗaya ya tattara ya karɓe. Sannan gashi ya saba facaka da kuɗi. Ya zai yi?
A to. Yo dama tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa ke duka ba? Ba taurin kansa ne ya ja masa ba? Ha ba.
Buhari, Buhari, ya ba kwanta kai bacci ba? Haba Buhari, ka dinga haƙuri mana. Dare ne fa yanzu. Sun kwanta. To ya kamata komai za ka yi ka bari mana sai da safe.
Assalamu alaikum. Umma. Na dawo? Eh. Sannu da zuwa. Umma. Kin san wani abu mamaki? Can kan Ahmadu Bello na haɗu da Yaya Buhari. Kin ga halin da na gan shi ya Umma?
Abin tausayi.
Wallahi cikin wani mummunan hali. Dama ni Umma kin san abin da yasa nake son shi kawai dan daular da yake ciki.
Allah ne ya ba shi rana, ya ara masa lokaci, ya sa ƙafa ya shure damar tashi. Dama yanzu ai sai dai yan uwantaka ya sa a gaisa da shi. Amma mu ai mun ci gaba. Mu tafi ki je ki tuɓe ki.
Ni yanzu ko magana da shi ma ba zan iya ba.
A gaisa na yan uwantaka. Da aka ba dama, yanzu da damar sa.
Buhari, ta wani fannin sai na fi farin ciki da hakan ta kasance. Ba don komai ba, domin wannan wani abu ne da nake gaya maka a baya, nake ce maka zai iya faruwa nan gaba. Sai Ubangiji Allah ya kawo maka shi a kusa tun kafin a kai ga wannan lokacin da muke tunani. Tuni tunanina ya fi akan rashin sana'a da muke fama da shi. Saboda dukkanin mutumin da ya kasance.
Ce a da yana da sabgogi, ya zamto yanzu sai dai kawai ya zauna a gida ya ci abinci ya kwanta, ba shi da wata madogara, ba ƙaramin tashin hankali ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka daɗa taimakawa gurin ƙaruwar damuwar da take ranka. Idan ba za ka damu ba, akwai wani shiri da na yi a kanka wanda nake tunanin insha Allahu hakan zai taimaka mana matuƙa gaya wajen har kai a matsayina na abokinka. Akwai wasu kuɗaɗe na da nake tarawa wanda nake sa rai zan ƙarasa karatuna da su domin na samu ci gaba a wajen aiki. Amma sakamakon faruwar wannan al'amari naka, gaskiya ina so na sadaukar da su a gare ka, mu yi ƙoƙari mu nemi wata sana'a da take ko da ta hannu dai ta kasuwanci haka misali. In Allah ya yarda sai ka ci gaba da nema da su, duk da dai na san kuɗin ba su da yawa.
Ba zai yiwu ba. Kar ka manta abin da kake min. Ɗawainiyata da cina da shana da tufafina kai ne. Me kake da shi da zaka ce zaka bani jari yanzu? Da me zaka bani jari? In ka ɗau kuɗin da kake da shi ka bani, in yi me da su? Ai ni duk abin da kake min ba abin da zan iya ce ma. Don haka abin da kake min ma alhamdulillah na gode. Kuma Allah ya bani yadda zan yi, ya bani ikon da zan rama maka. Don haka maganar wai ka ɗau kuɗinka ka bani bai taso ba.
Buhari, haka ba shi ne nufina ba. Ka fuskanci wani abu a rayuwa. Ba ni da tunanin na yi maka wani abu da nan gaba za ka saka min. Dukkanin abin da na yi maka, na yi maka ne don Allah, don amincin da ke tsakanina da kai. Saboda haka ni wannan baya daga cikin tsari na. Ni kawai abin da nake so da kai, ni kuɗaɗen da na samu na san zan same su, kuma idan ban gaya maka ba kai ya kai ka san ina da su. Saboda haka Allah da ya bani zai kuma bani wasu.
Mai lemo? Kai mai lemo?
Alhaji. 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 Alhaji.
Me?
A ce mutum kamar Buhari da gatansa Alhaji yana sai da lemu da ayaba. Alhaji, ka dubi halin da yaron nan ya shiga.
Duk halin da ya shiga shi ya so, shi ya jawo ma kansa. Ai duniya ta fi bagaruwa jima.
Alhaji, ka sani da halin ƙuruciya a jikin yaron nan har yanzu. Dan ya yi fushi ya bar gidan nan bai kamata mu biye mishi ba Alhaji.
Hajiya Binta.
Na'am Alhaji.
Ban gaya miki ba ni da ra'ayin sunan Buhari a gidan nan ba. Na ce ban gaya miki cewa ba ni da ra'ayin sunan Buhari ba. To daga yau ya zama doka. Ba na so in sake jin sunan Buhari a gidan nan.